Wai me yake faruwa a Najeriya ne? Matsalar tsaro, matsalar tsaro dai ta ko'ina? Ba ƙauyen ba, ba birnin ba? Ko a cikin makon nan fa sai da aka kashe fiye da mutum 16 a jihar Kaduna, ciki har da hakimin Gidan Zaki a ƙananan hukumomin Igabi da Giwa da Zangon Kataf. Sannan a babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja ma ba a ƙyale matafiya ba, duk saboda hare-haren 'yan bindiga da masu satar mutane don neman kuɗin fansa. Ko a kwalejin kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria, a nan ma haka aka je aka sace mutum uku a lokaci guda. Can kuma a babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja dai, a makon da ya gabata, an sace fiye da ɗalibai 10 na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, aka yi jeji da su. A yanzu haka kuma mutanen suna neman zunzurutun kuɗi har naira miliyan 270 a matsayin kuɗin fansa. Baya ga wannan kuma fa, an sace wasu manyan jami'an 'yan sanda 12 waɗanda suka fito daga jihar Borno akan hanyar su ta zuwa Katsina. Aika-aikar da maharan nan suke yi a arewacin Najeriya, musamman ma a jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara da Sokoto, sun jefa mazauna waɗannan yankuna na birane da karkara a cikin halin firgici da ɗimuwa. Ko da yake a wasu wuraren ma har haraji ake biyan 'yan bindigar kafin a samu zarafin kwashe amfanin noman ko kuma girbi. Tun ana sa ran gobe-gobe za a magance wannan matsalar. Ga dukkan alamu al'amarin na neman ya gagari kundila. Masana harkar tsaro a Najeriya sun ce wannan matsalar tsohuwar matsala ce da ta samo asali saboda sakaci da kuma rashin adalcin da aka shafe shekaru ana yi a Najeriya. Masanan na cewa za a iya magance wannan matsalar idan har gwamnati ta ɗauki wasu matakai na sha yanzu magani yanzu da kuma masu dogon zango. Kamar ƙara yawan jami'an tsaro a yankunan da matsalar ta shafa. Sannan a samar musu kayan aiki wadatattu da suka haɗa da jirage da bindigogi da na'urorin tattara bayanai. Sannan wani abu da masana tsaron nan suke ganin ya kamata a yi shine dole ne gwamnatoci su haɗu su yi wa abin rubdugu, kama daga kan gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da gwamnatocin ƙananan hukumomi da ma masu rawani, wato masu sarautun gargajiya, domin waɗannan mutane su ne suka fi kusa da al'umma. Uwa uba kuma lallai ne a magance talauci da rashin aikin yi da kuma jahilci da suka taru suka yi wa mutane katutu a ƙasar nan. To ku a matsayinku na 'yan Najeriya, ta wace hanya kuke ganin ya kamata a warware wannan matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar? Sai ku je wajen yin tsokaci domin ku bayyana mana ra'ayoyinku. Muna dakonku.